Na taɓa gaya ma wani ɗan izala, yana so na, muna mu'amala da shi. Sai na ce masa, wani, me yasa manzo Allah ya ce mu yi aure? Yayi shiru. Na ce ka tuna, ya ce tanakahu tanasalu fa inni mukasirun bikumul umam yawmal qiyamah.
Allahu akbar.
Ku yi aure, ku hayayyafa, don ni ina so in yi alfahari da ku ranar alkiyama a gaban annaba.
Na'am.
Ya ce eh, haka ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ce to malam, yanzu mun yi aure, wani ya je ya haifi 'ya'ya 20, wani ya haifi 40, wani ya haifi 50. Na ce yanzu maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya haifa sun kai 100. To yanzu kuma kun ce duka 'yan wuta. Me ya riba manzo Allah a ciki? Shi ya ce mu yi aure mu hayayyafa dan yi alfahari da mu. To mun je mun yi auren, amma duka an ce 'yan wuta ne mu. Kaga kai ka biya buƙatar zuciyarka, ka ɓata wa manzo Allah.
La ilaha illallah Muhammadu.
Da ce muna tunani wurin wa'azi, abinda zai sa ran manzo Allah ya ɓaci kar ka faɗe shi, ko da kai ranka zai ɓaci. Dan kana faɗa da mutane, ka tuna cewa manzo Allah yana son su.
Na'am.
Yana so ranar alkiyama ya zo annabawa da jama'a da yawa, cewa duk cikin annaba ba mai al'umman shi, ba mai jama'a. To mun zo an yi auren, mun zo da yawa, amma kun ce duka 'yan wuta.
La ilaha illallah.
Ku 12 ku ne 'yan aljanna. Kaga bai ba wallahi sai shiru ce kai kai, malam, wallahi da ma wannan maganar da malamin mu ne ya ji wannan maganar. Ya ce to kai ka gaya mishi mana. Sai ce wai kai me yasa ba ka yin magana? Ya ce a ai kai ma dan ka zo kusa da ni. In ba ka ba duk abin da ake ni bai dame ni. Ni na yadda da manzo sallallahu alaihi, kuma na yi imani da shi. Duk matsayin da ake faɗi har yanzu ba a kai wurin ba.
Haka ne.
Abinda Alfazazi ya faɗa har yanzu ba a kai wurin ba. Imamul Busiri, Hassan ibn Sabit, Ka'abu, Abdullahi dan Rawaha, Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu. Duk abin da ake faɗa ana gaya mana abin da kwakwalwar mu yake kama ne, amma inda annabi yake har yanzu ba a je wurin ba. Amma ku kun ce an kai shi ma inda Allah bai kai shi. Ce saboda haka ka je ka gaya mishi in yayi. Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu sa'a.
Ya rabbal izzati amma yasifun.
Subhana rabbika rabbil
Wassalam.